Mun tsaya a shafi na 566. Yau za mu tashi a shafi na 567 a wannan littafi na Sharhul Usul Thalatha, wanda Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa shi, kuma Muhammad Al-Hassan Al-Misri ya mishi sharhi. Za mu tashi a inda malam yake cewa hujjatullahi ala nasi bi irsalir rusul lin nazarati wal bisharati, wato hujjar Allah subhanahu wa ta'ala akan mutane na aiko da manzanni da yayi domin su yi gargaɗi kuma su yi bushara. Qala al-musannif rahimahullah, mawallafin wannan littafi wato Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa wa arsalallahu jami'ar rusuli, Allah madaukakin sarki ya aiko da dukkan manzanni. Mun ƙarasa ai. Ina muka tsaya?
Layi na uku.
164. Na'am. Wa kadhalika al-arwahu la tabla kama tabla al-jusum wala bila al-himani. Za mu tashi kenan shafi na 564. Na zata mun gama wannan baituka. Malam ya ce wa kadhalika al-arwahu la tabla, haka rayukan al'umma su ma ba za su salwanta ba. Tunda malam yana magana akan yadda idan aka yi zaman kabari kafin a tashi alƙiyoma, abubuwan da za su zama ƙasa su narke da kuma abubuwan da za su yi saura, wanda a sama ya ce azbu zahari la yabla bala minhu turakkabu khilqatul insani, wanda ya ce ƙashin baya shi ma baya zama ƙasa yanda mutum ya daɗe a cikin kabari. Daga gare shi ma ake halitta dukkan ɗan adam, wato daga asalin shi wannan ƙashin na baya za a farar da dukkan ƙasusuwa, sannan kuma jijiyoyi da nama da fata su maimaye shi. To sai ce wa kadhalika al-arwah, aka rayukan mutane ma da na aljannu su ma ba sa salwantuwa. La tabla shine ƙasa ba za ta ci su ba, kama tablal jusumu, kama yadda ƙasa take cinye gaggan jiki, wala bilayyin lihmani, kamar yadda nama wanda yake mai laushi yanda gabaki ɗayansa yake ƙarewa, to shi ma ruhu ba zai ƙare haka ba, amma jiki gabaki ɗaya zai ƙare. Wali ajli zalika lam yuqirra al-jahmu mal arwahu kharijatun anil abdani. Dangane da haka ne al-jahm, wanda yake dan mai wanda ya assasa jahamiyya, ba ya tabbatar da cewa rayuka ba za a fitar da su daga cikin jiki, wato yanda jiki zai narke to haka rayuka ma. To tunda jiki zai narke to rayuka ma za su narke. Lakinnaha min ba'd a'radin biha qamat wa za fi ghayatil butlan. Yake cewa sai dai wannan abubuwan da ya bujiro da kuma hujjojin da ya tsayar da shi ƙwaƙƙoluwan ɓata ne, domin ya shaɓa sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya saɓa wa Abubuwan da aka faɗa na cewa gangan jiki ne zai bi ƙasa, ƙasa ta cinye, amma kuma shi rai ba zai taɓa tafiya ba. Shi rai yana nan, ba inda zai je. Fasha'anu lil arwahi ba'da firaqiha abdanaha wallahu a'zamu shani. Yace shi al'amarin rayuka bayan sun rabu da gangan jiki, Allah madaukakin sarki mai girman lamari ne. Imma azabun, ko dai rai ɗin nan ya kasance cikin azaba, aw na'imun da'imun, ko kuma ya kasance cikin ni'ima na har abada. Qad nu'imat bir rauhi war raihani, wanda aka nu'imta shi da jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin aljanna. Kaga a nan gun Ibn al-Qayyim yana tabbatar mana da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa yayin da mutum ya mutu, to ransa zai rabu daga jikinsa. Jiki abin ne, amma wannan gangan jikin ya zama ƙasa. Amma saboda girman al'amarin Allah subhanahu wata'ala, zai sanya azabar da za a yi wa ɗan adam ko ni'imar da ɗan adam zai haɗu da ita, to ran wannan nashi shi za a yi wa. Wato wani za a ni'imtar da shi, wani kuma za a azabtar da shi. Wanda ya aiki na ƙwarai, ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, to zai zamanto cikin ni'ima, cikin jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali. Sai ce wa tasiru tsairan sarihan ma'a shakliha, sai ran wannan na mumini wanda aka ni'imta shi da aljanna sai zama ta kamar tsuntsu, sarihan, wanda yake kiwo a gidan aljanna, ma shaklaha tajnil simari bi jannatil hayawani, wanda kuma za ta rinka yawo da shakalin tsuntsu din, wanda za ta rinka yawo cikin kayan ababen marmari a cikin aljanna wadda take rayayya. Kai kenan aqida ta Ahlus sunna, rai din na mumini za a ni'imta shi ta maida shi tamkar tsuntsu. To shi kuma tsuntsun zai rinka yawo a cikin gidan aljanna, yana bin dukkan ababen marmari na cikin gidan aljanna, yana amfanuwa da shi. Kuma ɗan adam yana jin wannan daɗin, kamar yanzu da za ka ɗauki abinci ka ci, ka ɗauki kayan marmari ka ci, ka ɗauki mai nama ka ci, ka ɗauki dukkan wani abu ka ci. To idan tsuntsun nan ya ci, yanda kake shu'urin jin daɗin a yanzu in ka saka a bakinka, to haka za ka rinka jin shu'urin kana jin wannan jin daɗin. Wa tazallu waridatan li anharin biha, ta zamanto wannan tsuntsun yana yawo a kogunan aljannan nan guda huɗu, hatta ta'uda li zalikal jismani, haka zai yi tayi har sai lokacin da rai da za a busa ƙaho a tafi kiyama, to kuma rai zai dawo a cikin gangan jikinsa bayan an rakkaba gangan jiki. Kaga a nan ya faɗa mana cewa ashe mutum zai ni'imtu da kayan marmari na gidan aljanna, kuma zai ni'imtu da kogunan gidan aljanna, kogunan giya, kogunan nono, kogunan zuma da kogunan tataccen ruwa wanda yake kyakkyawa. To tsuntsun nan zai yawo ya rinka cin ababen marmari, in ya ƙoshi yana buƙatar ruwa ya sauka a ƙoruman nan da suke gudana a aljanna, imma dai ya sha zuma, imma dai ya sha ruwa, imma dai kuma ya sha nono, imma kuma ya sha giya wadda take ba mai bugarwa ba. Lakin al-arwahu alladhina istushhidu fi jawfi tayrin akhdar ar-riyani, sai dai rayukan waɗanda suka yi shahada. Yanzu wancan an faɗa mana ran mumini da ya aikin kirki, to sai kuma ran wanda ya shahada. Wanda ya shahada shine wanda ya mutu yayin ɗaga kalma Allah.
Da duk abu, musamman ita ƙwaƙƙoluwar shahada ɗin, yana kare addini, yana kare musulunci, aka kashe shi. To wannan shi ake kira shahidi, wanda ya shahada. To shi wanda ya shahada, shi kuma fi jawfi tsairin akhdar, shi kuma zai kasance cikin wani tsuntsu kore riyani, wanda yake cikakken ni'ima mai kyawun gani. Haka zai kasance a cikin wani tsuntsu kore mai kyawun gani. Falahum bizalika maziyatun fi aishihim wa na'imihim lirruhi wal abdani. To a nan zai faɗa mana bambanci tsakanin wanda ya shahada da kuma wanda mumini musulmi da ya mutu. Shine ya ce falahum bizalika maziya fi aishihim. Su wanda suka yi shahada, suka mutu domin ɗaukar kalmar Allah, suna da bambanci, suna da matsayi tare da sauran muminai a wajen rayuwarsu. Domin su na'imuhum lirruhi wal abdani, ni'imarsu a cikin ran wannan nasu da kuma gaggan jikinsu. Za su yi ni'ima, za su ni'imtu da shi. Jikinsu yana cikin ni'ima, gangan jikinsu yana cikin ni'ima, ransu yana cikin ni'ima. Wato hatta jikinsu ɗin zai kasance cikin ni'ima. Allah madaukakin sarki ya sanya duk wani abu da yake ji a jikinsa na jin daɗi da kwanciyar hankali da komai a cikin tsuntsun nan, tamkar kai ne kake tafiya a gidan aljanna, ba ranka ne kawai ke tafiya ba. Zai zamanto jikinka ma yana jin daɗi, wato ba zai zama kamar mafarki ba. Kaga mafarki ni ina nan jikina yana kwance, raina ya tafi, ya ci abubuwa, ya yi tafi gari, ya tafi Saudiya, yanzu in ji na America, an mun kaza, an yi kaza, duk rai ne yake tafiya. Amma shi a mafarki lokacin da yake tafiya, kai in baka jin daɗin, in ka tashi zaka ga cewa wayan ƙarshen ta ma ka ƙara jin yunwa. Wataƙila kana mafarki zaka tashi ka je ka cika abinci, ka ci abinci ka ƙoshi, lokacin da ka farka sai ka ji yunwa. To amma shi mumini shi kuma lokacin da ran ya tafi zai rinka jin kamar mafarki, yana jin daɗi, amma kuma jikin yunwa ba zai ji yunwa ba, ba zai wani abu. Amma shi kuma wanda ya shahada, jikin nashi ma gabaki ɗaya ba kamar mafarki ba ne, zai ji kamar shi ne zahirin jikin nashi yake yawo a aljanna, yake abin da ya ga dama, ya ci ya sha. Wannan shine bambanci tsakanin wanda ya shahada da kuma wanda bai shahada ba. Shi yasa da yawa muminai salaf suke neman shahada kuma suke takaici idan mutuwarsu ta kasance ba shahada ba ne ba. Yasa Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku ɗauka ku rinƙa riyawa wanda aka kashe su domin ɗaukaka kalmar Allah cewa sun mutu. Bal huwa ahya. Yace a'a, ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Suna raye a wajen ubangijinsu ana azurta su. Shi yasa mumini wanda ya shahada bayan ya mutu zai je wajen Allah, in ya ji daɗi da abin da yake ji na har zai ya Rab, zai roƙi Ubangiji a dawo da ni duniya, a ƙara kashe ni in koma, a ƙara dawo da ni a kashe ni in koma, saboda daɗin da ya gani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shahada kenan. In ana magana, wasu malamai suka ce ana magana babbar shahada, babbar shahada wadda aka yi ta domin Allah. In ma yaƙi ake gwabzawa a yaƙin da ya halatta tsakanin musulmi da kafirai, ba yaƙin tawaye ba ko yaƙin wani abu ko yaƙin ƙabilanci ko yaƙin wanda ba yaƙin musulunci, wanda ake yi da musulunci, wanda ya cika sharaɗin yaƙi na musulunci. Sharaɗin yaƙi na musulunci ko mun sani, kafiran da suka yaƙi musulmi domin muharibun. Da manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, an umarce ni in yaƙi mutane har sun shaida babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Abinda ake nufi ɗin nan annas bi ma'ana al-kuffar al-mushrikun muharibun, wanda suke yaƙan musulmi. Idan kafirai suka yaƙi musulmi ko suka hana musulmi yin addininsu, a ce ba za ku yi sallah ba, ba za ku yi azumi ba, ba za ku yi kaza ba, ko kuma ba za ku aka yaƙe ku ba za ku rayu ba, ko kuma aka hana da'awa, to waɗanda suka yi wannan, to.
To shine ake musulunci suke yaƙar su. Amma waɗanda suke kafirai, waɗanda kuka zauna da su lafiya, to wannan addini ya haɗa mu, ba yaƙi muke da su ba. Lakum dinukum waliyadi. Kuna da addinin ku, muna da addini. Ku je ku yi addinin ku, mu mu je mu yi addini. Babu wani ita, babu la ikraha fi din, ba a tilasta da addini. Dole ayoyin Alkur'ani da na hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ka saurari malamai, ka karanta maganganun magabata, to a nan ne zaka iya haɗa su ka rinka fitar da hukunci da bai fitar da kai ba ka zama wani ɗan tawaye ko wani terrorist wanda ka damu mutane da mummunan fahimtar ka da ya kai ta Alkur'ani ko ta sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka a addinin Musulunci ga waɗanda ake yaƙa, waɗanda suka yaƙi musulunci. Wannan ko a kowane addini ne, ko a kowane law ne, a common law akwai self defense. Duk wanda ya yaƙe ka, dole ka yaƙe shi. Wannan ko common ne, musulunci ya yi tarayya da duk wani addini da duk wani dokoki da kowa da komai. Ana yaƙan muharibun, wanda suka yaƙe ka. Wanda ya zo zai kashe ka, ba za ka zauna ba kawai zai kashe ka ko ya yaƙe ka. Wanda ya ce ba za ka yi addinin ka ba, ba ka zauna ba a hurriyarka da itiƙadi kai ka ce ba za ka yi ba. Wanda ya zo ya ce ba za ka yi da'awar musulunci ba, ba za ka yaɗa musulunci ba, za ka yi sha'air na addini ba, sallar Juma'a, sallar Idi, sallar kaza ba za ku yi ba, wannan ba zai yiwu ba, dole ka yaƙe shi, saboda ya hana ka wani abu na juzu'un naka da kai imani da shi, ko baka tilasta mishi ya zo ya yi ba. Amma wanda ya ce ka je ka yi addinin ka ne, in yi Kiristanci na, in Yahudanci na, in yi maguzanci na, in yi menene, bayani tsakanin mu da ku kawai shine in yi bayani menene hujjoji na, kai kai bayani menene hujjoji na. To wannan shi kuma yana cikin ayoyi, walakum dinukum waliyadi. Kuna da addinin ku, muna da addinin. Kuma haka ko a fahimta, ni sunna zan yi, salafi ne ni, ra'ayin salaf shikenan, kai kuma Tijaniya za ka yi, Kadiriya za ka yi, Shi'a za ka yi, menene, shikenan. In baka yaƙe ni ba, ba zan yaƙe ka ba. Ka je ka yi bayani menene addinin ka na gaskiya, menene ni ma menene addini na na gaskiya. Ishin mu hujja ce, ga dalilai na, ga dalilanka, ba maganar yaƙi, ba maganar tsinuwa, ba maganar sharri, ba maganar la'anta, magana ce ta bayani na hujja. Wannan shine ƙa'idoji na ƙa'idojin addini da addini ya zauna. Shi yasa duk wanda zaka ga sun tuhumi addini da terrorist, to ba su san addini ba. Ai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuna ya tayi duk ya kuna Manzo sallallahu alaihi wasallam, in ka tauke shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi, ko na yaki zaka ga cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya tashe shi ba. Kuma aƙaliya mindset ɗinka ma, aƙaliyar ka za ta baka da an ce ma an yaƙin Badar, a ina aka yi shi? Da mutanen Makka. A tsakanin Madina inda manzo Allah yake zuwa Badar, magana ce ta kilomita 60 ko 70. To aka yi yaƙin da suwa? Aka yi yaƙin da wanda suka ciyo kilomita 400 suka zo. To waye zo yaƙi? Aka ga akaliyarka, kamar yanzu mutanen Kano muna yaƙi da mutanen Kaduna, a ina aka yi? A Kwanar Dawaki. To yanzu zaka zargi mutanen Kano su suka yi yaƙi? Wa ya taso ya cinye kilomita 400 a hanya, ya zo ya samu mutane a ke? In ka ce yaƙin Uhudu kilomita 5 ne, a Uhudu aka yi. Waɗanda suka taso kilomita 500 suka taho gab da gida, kamar Kano ne za mu yaƙi da Kaduna, a ina aka yi? Aka ce a Gyaɗi-Gyaɗi aka yi. To yanzu sai ka zo ka ce mutanen Kano su ne wai su suka ja yaƙi? Akaliyan ma ba za ta bayu ba, ba za ta bayu ba. Sau da zuwa ka Gazwatul Ahzab, su waye suka tattaro suka zo suka zagaye Madina? Mutane ne suka zo daga ko ina suka yi wa Madina kuri. To kaga babu wani magana, sai dai su makiya musulunci da kuma ƴan kanzagin su waɗanda aka ɗora da ƴan secularism, ƴan ba addini a siyasa, ba addini a mulki, har kullum ba su da wani zargi na musulunci. Shi yasa zaka ga makiya musulunci, ko da suna ambata sunan su musulmi ne, zaka khasa'is ɗinsu, characterize ɗinsu, abubuwan da zaka bambance su abubuwa uku ne. Duk wani maƙiyin musulunci, ko da kuwa musulmi ne, kuma ma aktsaruhum, suna nan da yawa, Suna sallah, suna azumi, amma makiya musulunci ne. An cusa musu. Menene siffofinsu guda uku? Siffa ta farko shine sun yarda da kowane addini babu banda musulunci. Wato sun yarda a zo a yi kiristanci, a yi yahudanci, a yi maguzanci, a yi komai, a yi komai, amma dan musulmi, dan me za a yi musulunci? Shi yasa zaka ga ba sa yaƙi da arna, ba sa yaƙi da wanda ba musulmi ba. Su kawai musulmi ne suke yaƙi da su. Sun yarda da kowanne abu, amma ban da musulunci. Zaka ga sun yarda da kowa a bashi hurriya. Za su zo su ce ma a'a, akwai ‘yancin kai, a ƙyale mutum ya tafi tsirara, ‘yancin kansa ne, a ƙyale ya bautata abin da ya ga dama, ‘yancin kansa ne, a ƙyale shi ya kira ga abin da ya ga dama, ‘yancin kansa ne. Amma mai hijabi, dan me zaki hijabi, an takura kin lulluɓe kai? To ita ma ai ‘yancin kanta ne tace za ta sa hijabi. In hurriya ake cewa an ƙyale wancan yayi aikinsa, to me yasa kuka hana musulmi su kuma su yi abin da suka yi imani da shi? Sai kaga sun dirawa mai hijabi. Sun matar da ta ce za ta sa hijabi, dan Allah, yancin waye? Matar da ce za ta tafi tsirara, yancin waye? To dan me kuka yarda da waccan ta tafi tsirara saboda yancinta ne, ka a hana ta? Wannan kuma kuka ce dan me za ta tafi da hijabi, ai ba yancinta ba ne ba. Wannan shine tufka da warwara na makiya musulunci. Sannan sun yarda da kowane takhasusat, specialize, kowane specialize sun yarda da shi. Dakta zai zo yi magana, eh, dakta ne, alhamdulillah. Bai tsari zai zo yi magana, bai tsari shine daktarin dabbobi, zai zo yi magana. Architecture, in za a yi gini za su zo su ce a'a, eh, yayi kaza, ya ce a tashi wannan filar, mun yarda. Pharmacy zai zo ya ce wannan maganin mai cutarwa ne, wannan mara cuta ne, ai mun yarda, wannan mai cutarwa ne, wannan mai cutarwa. Economics, wanda ya karanta tattalin zai zo ce in an yi kaza an yi, eh, economics ya karanta, ai professor ne, ya san economics. Kun san takhassus din ba su yarda da shi ba, kawai shari'a. In na karanta shari'ar musulunci na zo zan yi magana, a to dan me zaka shigo cikin mu ka yi magana? Shari'a ce kawai ba su yarda da ita. Amma kowane specialize sun yarda da shi, amma ban da shari'ar musulunci. In yanzu kamar ni na zo na yi diploma a shari'a, na yi digiri a shari'a, na yi masters a siyasatu shar'iyya, wanda siyasar musulunci ita ma ɗaya daga cikin shari'a ne, dan shari'a ta haɗa da siyasatu shar'iyya da usulul fiqh da maqasidu shari'a da duk waɗannan su ne, da fiqhu, wannan su ne shari'a. An gane? Domin in kana za ka yi diploma a shari'a, za ka yi digiri a shari'a, to in ka zo yin masters, to shari'a sai ta kasu takhassus. A ce usulul fiqh za ka yi, shari'a ce. A ce a siyasatu shari'a za ka yi, siyasa za ka yi ta musulunci, sai a ce shi ma shari'a ne. Fiqhu za ka yi, shi ma sai a ce shari'a ce. To kaga duk shari'a kai, to kai wannan takhassusu din ne kawai ba su yarda da shi ba. Wannan shine ƙarshen abin da turawan masu kai ta zaluntar ƴaƴan musulmi a kai. Sai kaga ɗan musulmi yana zuwa yana cewa ai ba ruwan siyasa da musulunci, ba ruwan kaza, ba ɗan musulmi. Wannan shine babban nasarar da Yahuda suka samu. Fasuluddin an daula, raba addini. Kai mai addini baka da ta cewa, ka ƙyale su kawai abin da suka baka dama, mu zo nan mu zauna mu yi ta magana haila da nifasi da jinin biki da ma'adar ya ya mutu, gado, to mu yi ta yin wannan. Wannan shine abubuwan da makiya musulunci ta yadda zaka gane su. Ko ya sani ko wani bai sani ba, amma haka aka ɗora bai sani bai yaƙan musulunci yake, amma bai sani ba. Yana cewa masu addini su je su yi addini, masu siyasa su je su yi siyasa. Bai san ba wannan duk malaman musulunci sun tafi akan cewa wannan kafirci ne. Duk musulmin da ya ce addini daban siyasa daban, malamai sun yi ittifaki kafiri ne. Amma bai sani ba, saboda jahili ne a addini, bai taɓa islamiyya ba. Ba su taɓa, da yawa daga cikin yan bokonmu da yan siyasarmu da suke magana lokacin su ba irin wannan islamiyoyin. Wani bai taɓa islamiyya ba, kawai ya je secondary ne, ya je primary a firgice, ya je secondary a sakarce, ya je kwaleji sun kwala imaninsa.
Ba abin da ya sani, ko arba'una hadis bai yi ba. Ahalari daga shafi zuwa shafi, daga bango zuwa bango bai iya karanta ma. Wannan dan Allah ina zaka saurare shi ma wata magana, ka san ma wai ma wata magana zaka gamsu? Mutumin da bai san addinin sa ba, kuma kullun yana sallah. To sai ce to wannan shine zaka gane ɗaukaka kalmar Allah. Jihadi da aka ce ba kawai in tashi in yi ta kashe mutane ba, in ta kai farmaki ga mutane, kawai in zo masallaci in jefa bam, in je coci in jefa bam, in je kasuwa in jefa bam, ina kabbara wai addini ne. Ƙarya ne. Wannan addinin America ne, addinin CIA ne da Mossad. Su suka tanadi wasu ƙungiyoyi, suka ba su makamai, suka yi haka ba don wani abu ba, saboda suna tunanin akwai ƙarni da zai zo na musulunci, to ka a zo wajen nan su hana yaransu da musakkafun ɗinsu da masu tunani, tunda Turai yaransu sun tashi Turawa irin suna da wani irin hurriya ta ƙyale ni in gani da kaina, tunda su suka gina yaransu akai haka. Baturiya shi yasa zaka ga yarinya ya shekara 14, 15 a America ko a Ingila ko a Germany ta fi mu da yawa da muka tashi, saboda ita an gina ta akan a ƙyale ni in gani in bincika. Ba cewa wannan abun, ba cewa za a yi mata kaza kaza ne baka faɗa mata meye dalili ba. Duk abin da za ta yi sai za ta iya kare shi take yi. To tunda za su shigo bincike, to ya kamata a haɗa su, a sa musu wata katangar ƙarfe wanda ba za su shiga harkar musulunci su gane ba. Ya ne katangar ƙarfe da za a sa su su ga ga musulmi da rawani da asuwake sun ɗage wando da ƙaton gemu suna kabbara suna jefa bom, sai gane a wannan kuma ya saba tunani, da haka za su yi nesanta da wannan addini. Shi yasa duk aka tanadi duk wani ISIS da menene da menene, su suka tanadi kuma shahida shahidun min ahliha, sun faɗa da kansu su suka yi su. Kuma wani sakare a nan yana musu a Najeriya, to su kansu sun faɗa mu muka ƙirƙire su, su Boko Haram su waye duk mu muka yi su. To kaga wannan ba shine ba. Sai kuma ƙananan shahada da muka ce, wadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu yana kare kansa wa huwa shahid, wanda ya mutu yana kare mutuncin wa huwa shahid, wanda ya mutu ruwa ya cinye shi shahid, wanda ya mutu wuta ta cinye shi shahid, wanda ya mutu wannan. To su ma suna da darajar shahada, duk da yake ba su kai wa'annan ba, amma su ma suna cikin ni'imar da shahidi zai samu. Shi yasa musulmi baya jin tsoron mutuwa dan ya kare kansa, baya jin tsoron mutuwa dan ya kare dukiyarsa, dan ya wani abu, bai jin tsoron mutuwa. Saboda menene? Ai ka mutu ta hanyar Allah tafi ka mutu kawai a ce wani malaria ce ta kashe ka a gida, typhoid ne ya kashe ka, ciwon ciki ne ya kashe ka. Salin alin ka je a yi ta ma hisabi. Duk wanda ya kawo ma shahada, to ya kamata ka karɓe ta, ka yadda da hukuncin Allah. Ya ɗauko makami da bindiga ya nufo ka, to ya kawo ma shahada. Yanzu ka ɗauki makami ka nufe shi, domin kana kare kanka ne. Yace walaha qanadilun ilaiha tantahi. Su waɗannan tsuntsayen na shahidai kwarra ɗin nan suna da fituloli kamar security light da aka sa a gidan aljanna, to an sassa fitiloli, to kansu suke sauka. Bayan sun je sun yi yawo, sun ci dukkan ababen marmari, sun sha ruwa, sun koshi, sun mene, sai su zo su huta ana. Yace bazalu su juzuma, ashe mun tsallake baiti ɗaya ko? Bazalul jusuma li rabbihim fa a'adahum ajsama tilka at-tayr bil ihsani. Yace bazalul jusuma, domin shahidai sun ba da jikinsu, ilaiha, ya ce li rabbihim, ga ubangijinsu, fa a'adahum, sai manzo Allah, sai Allah ya musanya musu ajsama tilka at-tayr bil ihsani, ya sanya musu suka zamanto kamar jikin waɗannan tsuntsayen ne, bil ihsani, da kyautayin Ubangiji madaukakin sarki da ya ƙara musu. Ai idan mutum, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ma ya mutu, shahidai in suka mutu, to ka a musu wanka.
A ƙyale su, domin za su tashi ranar tashin alkiyama da wannan jinin da yake zuba. Wannan jinin da yake zuba, yanda ka san ƙamshin almiski yake wannan jinin, haka za su tashi da ƙamshin almiski, shine za su tashi ce. Walaha qanadilun ilaiha tantahi, suna da wannan fitiloli ɗin wanda wannan tsuntsaye a wajensu ne za su tsaya. Ma'awa laha shine wajen zaman su, kama sakinil insani, kamar gidajen mutane, kamar gidaddajin mutane. Yanda yanzu in ka tashi kake da gida, yanzu nan duk muka tashi ai kowa gidansa zai tafi ko? To su ma wannan fitilolin da aka yi shine wajen makomarsu, su ne gidaddajinsu, kamar yadda ɗan adam yake da gida inda zaka je ka kwanta ka huta. Yace farruhu ba'dal mauti, rai bayan mutuwa, akmalu halatin minha bi hazihi dari fi jusmani. A'a, wannan rai ɗin da ya mutu ya fi kyakkyawan hali a cikin jiki, fiye da gidanmu, fiye da wannan duniyar tamu a cikin jikinmu. Wato yanda za su kasance, ran yanda zai kasance, zai kasance kyakkyawan hali cikin ni'ima da kwanciyar hankali fiye da wannan gidaje, fiye da ranmu yanzu da yake cikin jikinmu. To wannan kaga an gama da 'yan safful awwal. Muminai da za su shiga aljanna ya fara tun daga kan annabawa, su gangan jikin ma baya cin ƙasa, ransu baya komai, za su tashi kamar ya komai muminai, ya komo shahidai. To sai ce ɓangaren na biyu, Allah ya kiyashe mu, ya ce wa azabun ashqaha ashadda min allazi qad ayanat absaruna bi iyani. Yace wa azabun, da kuma azaba mai raɗaɗi, mafi munin wannan azaba wanda ya mummunan aiki, ashaddu min allazi ayanat absaruna bi iyani, mafi tsananin abin da idan mu ya taba gani da idansa na wani azaba, wanda yake ba mumini ba, in ya mutu to jikinsa da ransa zai kasance cikin tsananin azaba, mafi tsananin da ido bai taba gani ba, irin wannan azabar ido ma bai taba ganin ta ba. To haka za su kasance. Wal qa'iluna bi annaha ardun abaw za kullahu tabban lizi nukurani. Yace waɗanda suke cewa a'a, komai zai jiki zai ƙare, zai rushe, rai zai tafi, abau suka ƙi cewa mumini ba zai samu azaba ba, ni'ima ba, kafiri ba zai samu uquba ba. Tabban lizi nukurani, tir da duk wanda yake kin, wanda yake inkarin wannan, duk wanda yake inkarin cewa babu azabar kabari, babu ni'imar kabari, ba za a yi wa mumini ni'ima ba, ba za a wa kafiri ni'ima ba, to ce ba za a wa kafiri uquba ba, to tir da shi wanda ya inkarin haka, domin ya saɓawa dalilai na Alkur'ani, ya saɓawa sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwan salaf da suka tafi akai. Wa idza arada Allahu ikhraj al-wara ba'da al-mamat ila al-ma'ad ath-thani. To idan Allah madaukakin sarki, yanzu an mun gama magana zaman kabari da wanda za a zabta da wanda za a yi mai, to idan Ubangiji madaukakin sarki ya so da tayar da mutane bayan mutuwa zuwa mi'adi na biyu, tayarwa ta biyu, wanda za a tafi alkiyama kenan a yi sakamako, alqa alal ardi allati hum tahtaha, sai ya jeho akan ƙasar da muke cikinta, tunda a lokacin an busa ƙahon ƙarshe, ai babu wani mahaluki, aljani ko mutum, dabba ko menene, babu wani rai da yake raye. Komai da komai na halitta, mutane da aljannu, dabbobi, mala'iku, kowa da duk wata halitta da ka sani a lokacin tana cikin ƙasa.
To sai Ubangiji madaukakin sarki ya sanya wannan ƙasar wanda muke ƙasarta, muke dukkanmu muna ƙasa. Wallahu muqtadirun wa zu sultan. Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne akan haka, kuma shine ma'abuci mulki. Domin babu kowa a lokacin. Babu wani mutum, babu wani dabba, babu wani halittu, duka duwar watsu gabaki ɗaya, gabaki ɗaya gashi nan an narkar da su, komai babu, rana, wata, kamar yadda muka faɗa a baya, dukkansu sun tafi, ƙoramu da komai da komai. To sai Allah ya saukar wa ƙasa matsaran, wani ruwa, ghalizan, mai ƙarfi, abyadan, fari, mutatabi'an, wanda yake bin juna, asharan wa asharan ba'daha ishrani wa asharani, kwana 40 za a yi ana ruwan, 10 da 10, bayan nan kuma ya 20. Nawa kenan? 10 zaid ashara zaid ashara zaid 20 shine me? 40. Shine kenan 10 plus 10 plus 10 plus 20 is equal 20. To da Larabci shine ake cewa ashara zaid ashara zaid ashara zaid 20. To is equal da Larabci ya ake cewa? Yusawi 40. Tab, dole Musulunci ya sha wahala, saboda mun yi nisa ne da karatun Musulunci, an yi nisa da karatun Musulunci. Yanzu common ka cewa mutum 10 plus 10 plus 10 is equal 40, 40, da ka ce mafto faɗa da Larabci, to kuma ya zama aiki kenan. Ya kamata abubuwan addini fa mu rinka kula da su gaskiya, mu rinka kula da abubuwa. Mutum yana ƙoƙari, yana ɗan karatu, yana yin karatun Larabci, yana yin karatun kaza, kana ɗan dai haɓaka abubuwanka, za a bar mu a baya. Yau ga Ghana, yanzu shugaban ƙasar Ghana ya ɗauki mutum kusan 6,000 malaman Arabiya, 6,000. Kirista ne fa Mahama, amma ya ɗauki mutum 6,000 malaman. Da in ka gama abokanmu da muka je, duk ba sa aikin gwamnati, saboda babu mawad na Arabiya, babu mawad na Islamic study, babu mawad na mai. To yanzu ya ce a fara ɗaukar 6,000. Sannan kuma a satin nan ya fito yana cewa saura kaɗan ƴaƴanmu ma za su rinƙa magana da yaren Ƙur'ani, mu ƙare Turawan yamman nan. Za su fara magana da Larabci, mu ƙare, mu ƙyale Turawan yamman nan. English ɗin ma ya jefar da shi, ya zama rasmiyan abin da lugha rasmiya, official language ɗinsu Arabic ne. Wanda mu ya kamata Najeriya, mun babu aula arewacin Najeriya mu tsatsanmu da shari'anmu da komai an same mu da musuluncinmu. In ka ga wasiƙu a daular Usmaniya ana rubuta, zaka ce wannan sun kai matsayi. Yanzu ka je Sokoto, ka je a kawo ma rubutun da aka yi alƙalan wancan, ka ga Larabci da ake rubuta shari'a. Wallahi alƙalanmu na yau ba su iya rubuta wannan Larabci. Wato an samu wani jil ƙasanmu ɗin nan Hausa Fulani, an samu wani lokaci da ilimin addini ya tumbatse kakatutu, matan aure suna rubutu da Larabci, suna wasiƙan Larabci. Amma muka koma baya yanzu haka, Larabcin ma in kana yi ana ganin ka wani abu na daban. Sai ce fatawallu tumbitu minhu ajsamul wara. To da an gama wannan ruwan na kwana 5, na kwana 40, sai wannan ruwan kamar shuka ne ka zubar da, in aka zubar da ruwa, mai shuka take fitowa take. To sai rayuka su rinka, jikunan mutane su rinka tofuwa suna fitowa. Waluhumuhu, da namansu, kamanabitil raihani, kamar yanda furanni, kamar yanda bishiya da menene suke fitowa in ruwa ya jiƙa su su fito, to haka mutane za su fito. Ashe wannan ruwan na menene? Na duk ƙasusuwanmu da jikkunanmu da tsokanmu da menene, duk su tofo su fito.
Kamar yadda in an yi ruwan sama, gyaɗa da shinkafa da meye in su samu ruwa suke tobowa su fito, to haka rayuka duk za su tofo da jikinmu gabaki ɗaya sai mu tashi. Hatta iza mal ummu hana wuladuha wa tamakhadat fa nifasuha mutadani. Yace har sai ya zamanto kamar uwa wanda haihuwarta ta kusa, tana cikin jinin biƙinta, da lokacin an zo dab da fitar jariri, to haka mutane za su rinka fitowa. To lokacin da kaga ƙasa kenan ta tumbatsa, an zubar da ruwan wannan, duk muna cikin ƙasa, a cikin ƙasan nan da ruwa ya keta duk ya samu mutane da aljannu da dabbobi da menene. To a cikin wannan ƙasar, yanda ƙasar lokacin mace wanda haihuwar ta ya zo, ta fara naƙuda, jinin biki ya zo, ya zo dab da haihuwa, wato jiki ya riga ya haɗu, yanzu ƙasa za ta buɗe. Yanda kaga in Allah ya rinƙa rayar da janin a cikin jaririnsa, janin ɗan tayi, Allah ya raya shi yana girma, yana girma a ciki, har sai lokacin da ya zo naƙuda, naƙuda ta yi naƙuda, aka zo dab da haihuwa, to ƙasan na ruwan nan ya tofar da dukkan wanda yake cikin ta, siffofinmu ya cika, muna kwance a cikin kabarbarin, idanuwa sun zo, komai ya zo, duk inda ka zama ƙwarangwal kanka, komai yanzu ka cika ɗan adam. Auha laha rabbus sama, sai ubangijin sama Allah sai mutu sai mata wahayi, fatashaqqaqat, sai ta tsatsage, fa badal janinu bi akmal shubbani, sai waɗannan mutanen kamar yadda jariri yake fitowa, to sai kowa ya fito yana cikin matashinsa da ƙarfinsa. Ko da ka mutu kana ɗan shekara 100, ka zama lagwani, duk ka zama menene, ranar wannan ruwan cikakken shab matashi mai ƙarfinsa haka kowa zai tashi, duk sai mu fito. Shi yasa Allah ya faɗa, iza zilzilatil ardi zilzalaha wa akhrajatil ardi asqalaha. To shine nauye nauyanta, sune mutanen da aljanu da me da suka bi anna rabbaka aw halaha. To wannan shine wahayi, sai Allah ya mata wahayi, shikenan sai ta tsatsage, sai mutane su fito, kowa sai ya fito. Wa takhallatil Ummul waluda wa akhrajat asqaluha unsa wa min dhukurani. Haka yanda uwa take haihuwa ga baki ɗaya, abin da yake nauye a ƙasar duk sai ƙasar ta fito da mu, mazajenmu da matayenmu. Wallahu yunshi'u khalqahu fi nash'atin ukhra kama qad qala fil qur'ani. Allah sai tayar da halittarsa tayi tashi na biyu. Yanzu mun zo kamar yadda aka halicce mu da can muna yara, muka tashi gradually, kasan kasa, istidrajan, a hankali a hankali a hankali har muka girma. To yanzu ƙasar ce, uwa ce da ta haife ka, to yanzu ƙasar ce ta yi cikinka, yanzu ta buɗe za ta furto ka, ka fito. Kuma a lokacin kuma za ka fito kana matashinka, ba kuma za ka faɗa ne da ɗan yaro ba. Domin can ma Allah ne ai a cikin mahaifiyarka, kana cikin mahaifiyarka ka san ma me ake? Wa ya san me ake a cikin mahaifiyarsa? Daidai ina ka ajiye kanka, daidai koda ko hanta. Wa ya san inda yake a lokacin cikin mahaifiyarka? To dan adam kenan, ƙaryar banza. Yanzu sai ka zo kana wani kafafa, baka san abin da kake ba. Haka zaka taso haihuwarka zindir a gaban kowa da kowa. Mata uwar da za ta baka ya, wataƙila tana nan haka ta ɗauke ka zindir ba wando. A nan gaba kuma ka rinka haka in ka girma ka auri yarta, zindir haka ta ɗauko ka ta wanke ka, haka ka fito, ba wani kare-kare, ba yanda za ka sa hannunka ma ka kare gabanka. Haka kuma gradually, a hankali ka girma. To wannan haihuwar kuma ta biyu, haka ƙasar za ta bullo da kai kamar yadda uwarka ta haife ka, haka za ka fito daga cikin ƙasar. Shi kuma ba tashi za ka yi a hankali ba, zindir za ka fito in yanda uwarka ta haifa, ba loɓa, loɓar ta koma yanda uwarka ta haife ka, haka haka za ka fito, amma kuma tsaye matashi ɗan shekara 40. Haza allazi za alkitabu was sunnatu Wannan shine abin da littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Alhadi bihi, wanda yake shiri. Fa ahris alal imani, to kai ƙoƙari ka dage ka kwadaici imani fa. Ka dage wajen bin Allah, ga fa yanda rayuwar za ta kasance. Ana gaya ma kana ganin yanzu kamar wasa, kuma wannan tabbas ce haka za ka kasance ka bayyana gaban Allah. Ka tashi yanda kake yaro ɗin nan, gaban da nace gaban sirikanka, gaban kowa, ba wanda kake tsoron ya baka ma tunanin an ganga tsirara, a wannan lokacin ma haka za ka tashi tsirara. Anna na Aisha ta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yanzu mu da ku gabaki ɗaya mutane tsirara za a tashi? Manzo Allah ce, eh, tsirara za a tashi ya Aisha. To ya za mu ga junanmu? Yace ai al'amarin bala'in ya kai bala'in, baka san wanda yake kusa da kai ba. Ai in kaga ana kallo to an samu daɗi ne, waje yayi waje, shi yasa ake kallo. Ai ka tashi tsiraran, wanda yake gindinka a nan ko babarka ce ma baka san ita ce ba, ba ta taka kake ba. Daman waje ukun nan ai baka tunanin wane ne, baka tambaye kowa. Lokacin da ka tashi da lokacin hisabi da lokacin siraɗi, wannan wajejen uku manzo Allah ya ce ba wanda yake tuna da kowa. Ko babanka yake kusa da kai, ko babarka take kusa da kai, ba ta taka ke, matarka ba za ta ce wane ba, ina ita ina kai, ba ma ta ganka ba, ko da kuwa ta jingina da jikinka, ba ta taka take ba. Kai ma ba ta wani ɗa kake ba, ko wani uba, ko wani wa, ko ƙanne. Kawai kowa abin da yake kansa nafsi nafsi, ya za a yi, me zan kasance. Shi yasa kan wani ya sabbaba ma kin bin Allah, ko mace ko ɗa ko uba ko ƙane ko mai gida ko uban gidan siyasa, kada ka sake ya sabbaba ma kin bin Allah. Duk wanda zai sabbaba ma ka saki Allah saboda shi, wallahi ya gama da kai. Sai kuma kun yi tsinuwa a gaban Allah. Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Rabbana atihim dhifayn min al'azabi wal alhum la'nan kabira. Sai ka tashi ka ce, ya Allah, mun bi shugabanninmu da manyanmu na addini wanda suka batar da kai, na siyasa wanda suka batar da kai, iyayenka da suka batar da kai, malamanka da suka batar da kai. Rabbana na ata'ana sadatana wa kubara'ana, mun bi shugabanninmu da manya-manyanmu, fa adalluna sabila, sun batar da mu akan hanya. Rabbana atihim dhifayn min al'azabi, Allah ka lillinka musu azaba, wal anhum la'anan kabira, ka tsine musu tsinewa mai girma. A wata ayan Allah ce li kullin dhifun, dukkan kullun ka muku za a yi daman ce za mu ce ta tadda mu ce mu kuma ba mutanen kirki ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce wa masu bin Fir'auna, ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Yayin da ya rena hankalin mutanensa, ya gaya musu abin da in suna da hankali za su ce kai a'a, amma sai suka mada'a. Ya ce innahum kanu qauman fasiqin, dama yan iska ne. Aslan duk wanda kaga ya bi shugaban shi ko a siyasa ko a menene, duk abin da ya yadda zai bi shi, daman shi dan iska ne. Shine fastakhaffa qaumahu fa ata'u innahum kanu qauman fasiqin. Ai idan mutum yana tunani, duk wanda zai raba ka da Allah ya kamata ka tsaya kowaye, domin duk wanda zaka bi biyayyarsa alherinta shine kai ka ga aljanna. Amma yau wani wai zai buɗe baki da sunan siyasa ya ce ai jagoransa, shugabansa, ko kiristanci ya shiga shi zai shiga. Wannan fa daga lokacin da ya faɗi wannan ba a jiran fa sai ya zama fa kafiri. Daga lokacin da na ce wani ko kirista ya zama, sai na zama kirista, na zama kafiri, ba ni ba Allah, domin ba na addini dan Allah, ko ba Allah ne a gabana ba. Wannan wata irin al'umma ce, jahilcin ta ya kai wannan jahilcin. Ko wuta wane zai shiga, gara mu shiga tare da shi. Da umbuwa ne ya kai ni aljanna, gara umbuwa ne ya kai ni wuta. Haka fa ake cewa. Na ji da baki na ina legal, muna diploma, mutumin da ya ce mu muna man magana a lokacin za mu je karatun Sheikh Jafar, in mun taso ya sa mana darasi muna diploma, 'Yan ajinmu na diploma suka ce ya kamata in mun taso daga diploma mu zo ya mana darasi, ya sa mana. Shine sai muke muna tafiya kullum in muka tashi da mu da su Muhammad Lawan Khalil da su waye waye duk da su Ismaila Wudilawa da su waye, mu tashi mu tafi da mata da muke karatu da su, mu je mu yi karatu. To shi ɗan Kadiriya ne, kullum muna wasa mu ce da Allah zo mu tafi da kai. Da bakin sa ya ce, kai Abdul Muttalib, da in bi Jafar ya kai ni aljanna, gara na bi Abdul Qadir ya kai ni wuta. Wallahi ta kunne na na ji. Kaga irin waɗannan ai kaga sun kai ƙarshe. Sun kai ƙarshe wajen magana. Kaga duk wannan rashin sanin ma menene Allah. Yace ma qala inna Allah yu'dimu khalqahu qurran ka qawlil jahil al hayrani. Allah madaukakin sarki bai ce zai halakar da al'ummarsa ba gabaki ɗayansu su zamanto bayan sun mutu gabaki ɗayansu babu su, babu ransu, babu komai komai, wasu za a sake. Allah bai ce wannan ba. Yace ka qaulil jahilil hayrani, kaman magana wannan jahili din wanda ya ɗimauce, shine Jaham ibn Safwan. Shi abin da ya ce, ai wannan halitta tamu gabaki ɗayan mun mutu shikenan, ba ta tamu ake ba, gabaki ɗayan mu mun yi sisi kwandam, ba za a dawo da mu, wasu halitta za a halitta sabbi, su kuma wannan halitta a cikin su ne za a kai wasu wuta a kai aljanna. Kaga wannan to da wani fiqhun, da wani dalili? To su me suka aikata? Kawai su zo kamar ni da na rayu, Abdul Muttalib ya rayu shekara kaza, shikenan a halicci wani Abdul Muttalib din wanda ba shi ne ya rayu ba, ba shi ne aikin da na yi ba, ba shi ya zunufin da na yi ba, ba shi ya laifin da na yi ba, shikenan a tashe shi a ce an kai shi wuta ko an kai shi aljanna. To da mi? Da wani hisab, da wani hukunci, da wani hisabin? Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce ka qaulil jahil, kamar magana wannan jahilin al-hayran wanda yake imaume, rikitacce ɗimo, domin ɗimuwa ce za ta sa mutum ya haka, a ce wasu ne za a tasa wai niyabatan anna. Mu ne ɗin dai. Kuma yayin da muka gama wannan kwaramniyar, aka yi zaman kabari, aka tashi aka yi zaman fitowa daga kabari, kowa ma'ahu sa'iqun, akwai mai tuƙa ka, ya tuƙa mu muka ya jaka zuwa filin tashin alkiyama, aka karɓi littattafai, aka zo aka yi hisabi, aka haushi raɗi, aka je. To anan kuma za ka gane kowa da kowa. To anan ake ganewa, sai ka tsira, kana tsallake shiraɗi, to za ka fara ina suwa ne, ina babana, ina wani, ina wani. Wani in ka tambaya a nuno ma kifi a tsakiyar wutar jahannama yana ci. Wani in ka tambaya a ce ai gidan shi yana sama da kai ne, yana kusa da kai. Ina wane, ina wane. To shi kenan kuma ai ta ziyara. A lokacin zaka ga duk ƴan uwanka da abokanka da mutanenka da muka shiga aljanna, to sai mu yi ta ziyarar juna insha Allah. Daga nan kuma sai ziyarar sahabbai, manyan malamai, tabi'ai, annabawa, muna ta ziyarar nan. Sannan kuma sai a ce to za a je babbar fada inda kowa zai ga Allah da idansa ƙiri da muzu. Wujuhun yawma idin nazira. To a lokacin kuma da an ga wannan ganin na Ubangiji madaukakin sarki, to ba wanda kuma za ka gani, domin daɗin gani ya ƙare, daɗin ni'ima ta ƙare. A lokacin ɗan aljanna zai ji ai duk ni'imar da aka ma a baya, ni'imar ganin Ubangiji da shu'urin da aka sama a jiki ya fi komai daɗi. Daga nan daɗi ya haɗu da kai har abadan abada. Idan ka ya wanke, wahala ta wanke, komai ya wanke. Allah madaukakin sarki ka sa mu a ciki. Allah ba dan halin mu ba, ya zal jalal wal ikram. Allah dan rahamarka, dan ikonka, dan jin kanka, Ubangiji madaukakin sarki ka sanya muna cikin waɗannan. Allah ka sanya muna cikin shuhada, muna cikin tare da annabawa, was siddiqina was shuhada, ya rabbul alamin. Allah ka san su ne abokan zaman mu. Allah ka sa muna tare da su a gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawarka. Allah ka iya mana da iyawanka. Allah ka ba mu damana mai albarka.
Allah ka sa albarka a gonakanmu, Allah ka sa albarka a gonakanmu, ka sa albarka a kasuwanninmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a garurukanmu. Allah ka kare mu da karewarka, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka kawo mana sauƙi a ƙasarmu. Allah, wannan tsananin talauci da babu, Allah ka yaye mana shi. Allah ka ba mu shugabanni masu albarka, masu alheri, masu tausayi, masu ƙaunanmu. Ya Allah, duk wanda ka bashi shugabanci ya takura mana, Allah ka takura mishi. Duk wanda ka bashi shugabanci, ya Allah, ya ji kanmu, ya ji tausayin mu, Allah ka ji tausayin mu, ya ji tausayin sa, ya zal jalal wal ikram. Assalamu alaikum.